Bismillahir Rahmanir Rahim. Sangartacce, babi na 32.
Muna da sirrika iri daban-daban. Akwai zuma gangariya ta ni'ima. Akwai tsimi na mallaka, wato tsimin lahaula. Akwai turarukan mallaka iri daban-daban. Akwai na matsi gam wanda yake matse mace ciki da waje. Ina ‘yan matan da ƙaddara ta faɗa musu kafin su yi aure? Hajiya, ki min magana kafin tarewa, in baki wani sirri na matsi wanda ake kwaɓa shi da ruwan kankana. Za ki matsi da shi da safe ki wuni da shi. Gobe ma haka ki sake yin matsi da shi. Ki je gidan aure, ki har jinin daren farkon nan ma sai kin yi. ‘Yar uwa, za ki sha mamaki. Ina wanda ta ce ta yi na matsin, ta yi na matsin har ta gaji. Uwar gida, ki gwada wannan, za ki bani labari. Wannan shi muke kira da sabon budurci. Akwai wanda za a ɓantara a matsa shi, akwai kuma na kwaɓawa da ruwan kankana a yi matsi da shi. Uwar gida, idan kina neman kankaro mutuncinki da darajarki a idanun mai gidanki, to ki gyara gabanki domin shi ne martabarki. Amma a ce ko da yaushe idan mijinki ya zo kusantarki sai ya wuce zurf kamar ya shiga ƙofar wambai, wannan ba mutunci ba ne. Sau tari za ki ga wasu mazan suna juyawa matansu baya ba tare da sun musu wani laifin komai ba. Amma idan aka ce a ko da yaushe mijinki yana jinki a sabuwa kana kuma yana samun gamsuwa da ke 100%, to a nan za ki ga tattali gami da kulawa ta musamman. Sannan shi dai wannan matsin mai suna sabon budurci ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Ga mutanenmu na Saudiya, Amerika, France, Germany da sauran ƙasashen waje da ke faɗin duniya. Duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Don haka ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sangartacce, babi na 32. I love you. Ya daɗe yana kallon bakinta sai kuma ya sake ta. A hankali ya kai gwiwar shi ƙasa ya riƙo hannunta, walalo ido ta ita ma za ta yi nilin kamar yadda ya yi. Ya girgiza mata kai ya ce no. Hannun shi ya tura a cikin aljihu ya ciro wani red small box. A hankali ya buɗe, wani haɗaɗɗen diamond ring ne a ciki. Ciro ring ɗin ya yi ya ijiye box ɗin a gefe ya sake riƙo hannunta. Fuskar ta ya kalla a hankali ya ce, "Kin haskaka rayuwata, kin canza ni. I'm not that hayan mai bin mata mara son yin sallah. Sa sarƙa da ɗan kunne da sauransu. You are a gift to my life, Bilkis. Ina miki wani irin so da ko ni kaina ba zan iya faɗin wani iri ba ne. I love you so much, baby." Ring ɗin ya sanya mata a yatsu, aiko ta sai zauna ba ƙaramin kyau ya hannunta ba. Kasa haƙura ya sai da ya ma hannun fek sannan ya saki hannun. Ta yi tsalle tana kallon zoben, kamo ta yi tare da ɗaura kanshi akan cikin ta ya rungume ta a hankali ya ce, "Na gode." Cikin ya make kafin ya sake ta ya miƙe yana kallon fuskar ta. Washe mai baki ta yi sai kuma ta faɗa jikin shi. A hankali ya ciro ta daga jikin shi, wani abu ya danna kalar wutar ɗakin ya koma dim blue. Sama ta kalla tana kallon wutar ɗakin da ta ga ya canza daga fari. A hankali ya ɗaura hannun shi kan spaghetti hand ɗin rigar baccin ta kwantar da su ya ƙasa tare da kwanto da kan shi wuyarta. Ya kai bakin shi saitin kunnenta yana lashe kunnen. Hannun shi na zama rigar ta ƙasa a hankali. A hankali yake zagaye cibiyarta da ƙanƙarar yana wani irin lumshe ido. Fisge bakinta ta yi daga nashi jin kamar za ta so wani irin ƙara ta yi da ya ƙara birkita shi. Kafin ta ɗan buɗe idonta da ƙyar. Da ƙyar ta miƙa hannunta ta ɗauko ice guda ɗaya tana nishi, ɗaurawa ta yi akan wuyar shi kamar yadda ya mata, ta ja ƙasa tana gangarowa ƙirjin shi. Wani irin moaning yayi ya ƙara matsowa alamar ta ci gaba. Matse ta yi sosai yana wani irin kissing ɗinta har ajiyar zuciya yake saukewa. Tsabagen yanda ya kewarta. Hannu ta sa ta share mai hawayen da yake yi tas tas, wani irin murmushin murna yayi kissing hannun. Kafin ya zama tawul ɗin jikinta gabaki ɗaya ta fice hayyacinta. Ko kaɗan ba ta son shi amma ta kasa hana kanta abin da take yi. Sosai jikinta ya fara rawa tunawa da wahalar da ta sha ranar. Gangame shi ta sakin mai kuka sosai, jikinta na rawa tana girgiza mai kai. Tsabagen tsagaita abin da yake yi yayi ya kalle ta ya ce, "Menene, baby?" Da wata irin murya da ta ƙara haddasa mai wani irin matsanancin buƙatar da ta ce, "Da zafi wallahi."
Ina jin tsoro. Murmushi ya mata wani irin laso wuyarta, murya can ƙasa ya ce, ba zan miki da zafi ba. Bai bari ta sake magana ba, ya haɗa bakinsa ya shiga yi mata wasu abubuwa da ya sa ta ji kamar za ta shiɗe. Wasu abubuwa ta shiga mai ita ma ita kanta bata san ta iya a ina ta koyo su ba. Sambatu kala-kala ya shiga yi, daga baya ma taushe mai baki ta yi kar a ji su. Ba ƙaramin gajiya ta yi ba, amma Ayan bai ƙyale ta ba. Sai da ya ji shi ya gamsu ya ƙurje ta da kyau, ko idanu ba ta iya buɗewa da kyau. Sai uban ajiyar zuciya take, cinyoyinta duk ciwo suke yi. Matse ta yi a jikin shi yana wasa da kirjinta, a haka wani irin barci ya awon gaba da su. Washe gari, su mami da Abba da yake a gabansu ya zo ya wuce ya sama bayan sun gaisa, kuma ba su ga fitowarsa da safen nan ba, sai ya sa ma suka yi ficewarsa ba tare da sun dame su ita da Abba ba, don zuwa gidan wani aminin shi da zai aurar da yar shi. Jijjiga shi sosai ta shiga yi tana kuka. Ya Ayan, dan Allah ka buɗe ido, na shiga uku. Dan Allah kar ka mata kati, ba zan ƙara ba. Tashi ta da gudu ta wurin ƙofa tana bubbuga tana kiran sunan mami, amma shiru. Dawowa cikin ɗakin ta tana kalle kalle, ko alamun ki bata gani ba. Sake dawowa inda yake tai tana wani irin kuka, ta tsugunna ta ɗaura kanta akan ƙirjin shi tana kuka. Dawo kai ce ta kalli fuskar shi tana girgiza kai ta ce, dan Allah ka tashi, ba zan ƙara ba to. Ko motsi baya yi, a ruɗe ta ce, ruwa, i ruwa. Da sauri ta miƙe tsaye ta yi bathroom, a wani towel ta ɗebo ruwan ta dawo ɗakin. Tsugunawa ta yi akan shi ta watsa mai ruwan a fuska, wani irin numfashi ya ja ya ɗan buɗe ido. Da sauri ta dukar da kanta saitin fuskar shi ta fashe da kuka sosai. Hada ido suka yi, a hankali ya fara kukkulle idon zai ƙara somewa, don hata ɗin shi baya beating da kyau. Da sauri ta yi tapping fuskar shi cikin kuka ta ce, ya Ayan, no, no, don Allah kar ka kulle idonka. Ina key ɗakin, ina maganin ka suke na ɗauko ma um? Ƙara tapping fuskar shi ta yi ganin yana sake kulle ido ta ce, ina key ɗakin? Da ƙyar iya ɗaga idanuwan shi ya kalli durowa, hakan ya sa ta kalli inda yake kallo. Da gudu ta yi wajenta ta jawo ta ɗauko key da ta gani ta dawo ta tsugunna a kan shi. Sake tapping fuskar shi ta yi tana kuka, a hankali ta ce, ina maganin ka yake na ɗauko ma? Da ƙyar iya buɗe baki, hakan ya sa ta kai kunnen ta saitin bakin shi. Can ƙasan makoshi ya magana a hankali ya ce, my room drawer. Da sauri ta tashi ta yi waje, ta sauka daga kan stairs ta fita daga ɗakin dukka ta yi part ɗin shi. Buɗe ƙofa ta yi ta shiga bedside drawer, ta je na ɓangaren damar ta jawo, bata ga any abu magani da ɗayan ta koma tana jawo na biyun ta ga wani ɗan akwati box. Baƙi ɗan ƙarami, an rubuta cardiothoracic a jiki, ga kuma sunayen abin da ba za ma ta iya kira ba a jikin kwalin. Da sauri ta ɗauka ta buɗe akwatin don ta gani wasu jerin allurai ne a jikin foam ɗin akwatin guda huɗu, har da ruwan allurar wani blue da shi a jikin alluran. Rufewa ta ta tashi da sauri tana goge hawayenta ta fita daga ɗakin. Tana shiga sashin mami ta fara kwalawa mami kira, jin shiru yasa ta yi ɗakin ta kawai. Tana shiga ta mayar da ƙofar ta rufe. Tsugunawa ta yi ta kira sunan shi, amma ko motsi bai yi ba, ya sake somewa. Fashewa ta yi da wani kukan ta ɗaura ƙofar ruwan ɗazu ta watsa mai ɗan nishi ba tare da ya buɗe ido ba. Da sauri ta yi tapping face ɗin shi, da ƙyar ya buɗe idon ya kalle ta. Box ɗin ta nuna mai ta ce, wannan ne. Buɗewa ta ta ɗauko allura ɗaya ta kamo hannun shi ta saka mai, da ƙyar ya iya kama allurar da ke ya kai shi saitin heart ɗin shi. Tana bin shi da kallo tana goge ƙwallon. Cakawa ya akan zuciyar shi ya danne kan ruwan ya juye a ciki kafin a hankali ya zamo ya ijiye gefe yana kulle ido. Da sauri ta duko da fuskar ta saitin nashi sosai idan har hancin suna gogar juna. Cikin kuka ta ce, don Allah kar ka sake kulle ido kadi, wallahi ina jin tsoro. Ka yi haƙuri, I'm sorry. Fashewa ta yi da kuka tana mai shashshekar kuka a fuska. Kasa magana ai ya kamo hannunta ya riƙe ya ɗaura akan heart ɗin shi. A hankali ta ji yadda yake wani irin bugawa, a haka ma da taimakon allurar a hankali ta ɗaura ɗayan hannun a kai tana girgiza mai kai. Hawaye na fita daga idanuwanta ta ce, I'm sorry. Jawo ta yi a hankali ya ɗaura ta akan ƙirjin shi ya matse ta sosai yana sauke ajiyar zuciya. A hankali ta ji bugun zuciyar nashi na daidaita. Tun tana saurara tana sauke ajiyar zuciya har wani irin barci yayi awon gaba da ita. Wuraren ƙarfe 3 ta farka akan gado ta ganta an lulluɓe ta da bargo. Da sauri ta tashi zaune tana kalle-kallen ɗakin amma babu kowa. Durowa ta yi daga kan gadon ta buɗe bayi, ba shi a ciki. Da sauri ta fito daga ɗakin ta waje, ko ina yake. Waige-waige ta yi bata gan shi ba, hakan ya sa ta sauka da sauri. Baya falo, babu ma kowa. Fashewa ta yi da kuka ta ce, ina yake to? Da sauri ta fita ta yi sashen shi. Buɗe ƙofa ta yi ta shiga, babu kowa a falon sai uban kamshi da sanyin AC. TV na ta aiki shi kaɗai. A ruɗe tana kuka ta bedroom ɗin shi, buɗe ƙofa ta ta shiga.
Turis ta tsaya a wurin tana kallon shi tana share hawayen da take yi. Yana zaune akan gado ya jingina da bangon gadon, kana ganin shi kaga mara lafiya. Saboda yanda yayi sako-saka kallon ta yake a sanye, ita ma shi take kallo. Kasa jure kallon ta ta juya za ta fita daga ɗakin. Da sauri a hankali cikin muryar shi mai melting heart ɗin mace ya ce, "Wife." Dan juyo da kai ta yi ta kalle shi, wasu sababbin hawayen na tarin mata haka nan ta ji tana wani irin mungun jin tausayin shi. A hankali ya buɗe mata hannayen shi alamun ta zo. Da gudu ta je ta faɗa jikin shi ta fashe da kuka sosai a ƙirjin shi tana shishsheka. Rungume ta yi sosai ya kasa magana, sun daɗe a haka kafin ya ciro ta daga jikin shi. Rika fuskar ta yayi, murya can ƙasa ya ce, "Ki yafe min dan Allah, kar ki azabtar da ni akan abubuwan da na miki a baya. Ina son ki da yawa. Wallahi ina son ki, ba zan iya rabuwa da ke ba, please ki yafe min." Kafe shi da ido tai tana tuna duk abubuwan da ya mata a baya. A hankali ta goge ƙwallon da ya zubo mata ta ce, "Ka mare ni, ka murɗe min hannu, ka sa min wanke a jiki, ka jefa ni a ruwa, sannan ka mun fyaɗe, ka zalunce ni sosai ranar." Hannunta ya kama gam tare da lumshe ido, wasu hawaye suka gangaro kan kuncin shi masu mungun ɗumi. A hankali ya buɗe idanuwan shi da suka yi jajir ya kalle ta, ita ma shi take kallo. A ɗan tsorace ganin yana hawaye, hannunta ya ɗaura akan fuskar shi ya ce, "Dan Allah ki rama in har hakan zai sa ki yafe min, ki daina min wannan kiyayyar. Please ki min duk abin da kika ga dama in har zai sa ki huce. Amma wallahi wallahi." Muryan shi ya fara rawa da ƙyar ya ce, "Wallahi ba zan iya rabuwa da ke ba. Dan Allah kar ki tafi Zaria ki bar ni, ba zan iya bacci idan babu ke ba. Why? I can't live without you. Ke ce ruhi na, baby. Ki hukunta ni ta ko ina amma kar ki nisanta kanki da ni. Please kar ki rabu da ni. Please baby. Please." Ya fashe mata da kuka har da shashsheka. Cikin kuka ya sake kama ɗayan hannunta ya ɗaura akan ɗayan ɓangaren fuskar shi ce, "Slap me, slap me, beat me up please. Wallahi ba zan iya rabuwa da ke ba. I'm sorry, I'm sorry baby. I'm so so sorry." Yana sakin mata wani irin kuka. A hankali ta ɗaura kanta kan kanshi da ke ƙirjinta ta yi kwadin nashi tightly. Cikin muryar kuka ta ce, "To ka daina kuka please, kaga baka da lafiya, jikinka zafi." Mage mata kafaɗa ya ba tare da ya daina kukan ba. Lumshe ido ta yi saboda yadda kukan shi ke taɓaranta sosai, kuma ta san yayi nadama. Dan da gaske yake, kana ganin idon shi zaka gane hakan. A hankali ta ce, "Na haƙura, na yafe ma, ka yi haƙuri ka yafe ma, ni ma na maka maganganu marasa daɗi. Kana matsayin mijina amsa." Da sauri ya ɗago kanshi tare da ɗaura hannun shi akan bakinta. Fashe mai ta da kuka ta ɗaura hannunta akan fuskar shi ta share mai hawayen. Kafin ta janye hannun shi daga bakinta, a hankali ta ce, "Ba zan ƙara bari mijina ya zubar da hawayen shi ba." Lips ɗinta ya wani irin kiss ya shiga mata suna kallon juna, daga nan ya zarce ya shiga bata wani irin hot romance. Da kyar iya controlling kan shi ya sake ta ya ce, "Kin yi sallah?" Girgiza mai kai sai ya ce, "Mu je na miki wanka ki zo ki yi sallah." Muke mai kafaɗa ta tana turo baki ta ce, "Ni da kaina zan yi, kai baka da lafiya." Hannunta ta ɗaura akan idon shi a shagwaba ta ce, "Kar ka kalla." Wani irin murmushi da sauri ta tashi ta shige bayan. A hankali ya buɗe ido yana wani irin kallon ƙofar bayan. Ji ya kamar an sauke mai wani irin dutse a kan shi. Bata wani daɗe ba ta fito cikin bathrobe ɗin shi ta kama kanta da towel, ƙarasowa wajen shi ta yi za ta zauna a gefen shi. Ya jawo ta ya ɗaura ta akan jikin shi ya matse ta. Murmushi ta mai ta nuna mai rings ɗin hannunta da ke ƙyalli ya haska yatsunta sosai. A hankali ta ce, "Wannan fine ring ɗin fa waye bani? Hala da ina memory loss ne ko? Waye bani shi?" Binta ya da kallo kamar zai hiɗiye ta, ƙara saka ta yi a jikin shi. Ya ɗan sauke ajiyar zuciya kafin ya kama hannunta ya ɗaura yatsar shi akan ring ɗin. Sannan ya kalle ta ya ce, "Ni na baki, je ki sallah, zan faɗa miki yaushe na baki. Ba sai mun koma gidan mu ta kun yi sallah mu tafi." Maƙe mai kafaɗa ta yi a shagwaba ta ce, "A'a, ni sai mami ta dawo." Binta ya da kallo, wannan shagwabar nata za ta iya sa ya karya mata alwala. Ɗaga ta yi daga jikin shi ya ja ta zuwa gaban wardrobe. Kaya ya ciro mata ya ce, "Sake sallah, idan mun je gidanmu zan baki labarin har da labarin yadda muka yi muka sami yawa little one." Ya yi maganan yana tura hannun shi cikin bathrobe ɗinta ya shafo cikin shi. "Please ki yi sallah, kar na ɓata miki alwala, please mana baby." Murmushi ta ta ɗau kayan, shi kuma ya koma kan gado ya saka ta saka hijabi ta yi sallah, shi kuma ya fita la'asar. Yana dawowa ya maryar ya ce mata su tafi gidan su, kin yarda ta yi ta ce sai su mami sun dawo. Hakan ya saya mata wayo ya ce to su je asibiti. Bin shi ta yi kawai, ganin su ta yi a gidansu. Fushi ta dinga yi ta wuce ta yi kicin abinta, da sauri ya bi ta yana dariya. Rungume ta yi ta baya ya ce, "To me zaki yi a kicin?"
Turo mai baki ta ce, "Girki zan yi. Ɗaukar ki wahalar da kanki, zan mana take away, ba ni son kina wahala." Make mai kafaɗa ta ce, "Ai wallahi daga yanzu ka daina cin abincin restaurant." Sosai ya ji daɗin maganar da hakan ya sa ya tsaya ya dinga tsaya ta, duk da tayi tayi da shi ya tafi, kin tafiya yi. Fried rice ta dafa musu da pepper chicken, ta musu watermelon da coconut juice ta a kitchen ya fara shan lemun. Dariya ta dinga yi mai yanda yake santi. Ya ɗauko warmers da plate ya kai dining, da kan shi ya dinga bata a baki da kyauta teaspoon 5 amai ya dinga taso mata. Kyale ta yana shafa mata baya, hakan ya sa bata yi aman ba, ta yi lamo a jikin shi. Ci yayi iya cin shi kafin ya daga ta yi sama da ita. Ɗakin shi ya buɗe ya shiga da ita ya ce, "Bari na je masallaci, an kira sallah, ke ma ki." Gyaɗa mai kai ta ya shiga bayi ya ɗauro alwala ya fita da sauri jin an tada. Lallaɓawa ta yi ta fice daga ɗakin ta yi ɗakin ta. Magungunan da mami ke bata kullum da ta kwaso na gargajiya ta ɗebo ta zuba madara ta sha. A cewar da suke hana ta tashin zuciyar da take yawan yi. Alwala ta yi wata yi sallah, sannan ta koma bayan ta yi wanka da ruwan zafi sosai. Ta daɗe a bayan kafin ta fito ma har an kira isha'i. Rigar bacci ta sa da ya kai mata gwiwa fari, ta ɗaura zani ta yi sallar isha'i. Ta yi shafa'i da wuturi, ta cire hijabi, ta feshe jikinta da turarukan, ta hau gado jin wani azababban bacci da ciwon kai na cinta. Ko minti 2 ba ta yi ba sai bacci. Bayan sati 7 zama suke mai ban sha'awa, wani irin so ayan ke ma Bilkisu da ita kanta abin har tsoro yake bata. Wani zuban sai ka ce ta mai magani, ko nan da can baya so ta yi nesa da shi. In har ba ya je aiki ba, wanda dan dole yake zuwa, to yana manne da ita. In har ko wani dan abu ya haɗa su, dan sosai cikin ya sa ta masifa, da zarar ta fushi da shi kuka yake saka mata sosai, dan kasa daurewa yake, ita kuma tana ganin haka hankalinta zai tashi ta haƙura. Daga shi har ita sun yi wani irin kyau, sun yi haske, ita ma cikinta a yanzu ya fito, don kana ganin ta zaka gane tana da ciki. Kishin ayan kam ya kai ga yanzu ko fita za su yi dole sai ta sa niƙabi, don ko kallon ta wani yayi matsala ake samu ba na wasa ba. Ba ƙaramin kula take yi da shi ba, girki da ke sa shi santi da ke sa lafiya yake gina jiki take mai kullum daban-daban, ga tsafta, gidan kullum cikin kamshin turaren wutar 'yan Maiduguri. Ya ce zai kawo mata 'yar aiki, ta hana don gaskiya ba ta so. Tun bayan sati ɗaya da shiryawarsu ya kai ta Zaria, a nan take ganin ayan ashe ya canza ma iyayenta gida, ya sai musu gida mai kyau, tsohon gidansu kuma an buge an mai da shi babbar islamiyya mai haɗe da masallaci har da bene biyu a kai. Sannan ya buɗe yan baba gidan kaji, babban factory, don har ƙyanƙyasa kwai ake yi. Har sai Mamudi da tuni ya bashi haƙuri akan abin da ya mai tirela, dan ya ce abin da yake so kenan kasancewar bai yi makaranta ba. Har kuka sai da ta yi ganin yadda ya canza rayuwar gidansu da yan uwanta, ta mai godiya sosai. A nan Rayyana take ba ta labarin kafata bayan ya gama sabis da zai koma garin su yi hatsari ya mutu. Sai Rayyana kuka ta yi sosai don ta san yadda take son dan sabis ɗinta. Ranar kiri-kiri kin barin ta kwana a gidansa ayan ya tafi da ita hotel suka kwana a can. Washe gari da safe kuma suka dawo. A ranar kuma Aman ya kira shi ya fayyace mashi feelings ɗin da yake ma Rayyana. Sosai ayan ya ji daɗi, ya ce mai ya shiryo ya zo ya nemi izinin Abba. Yanzu ma a haka bikin Rayyana da Aman saura sati 3. Yau dai tun safe bayan ya gama bayan take mata ciwo sosai, sai dorewa take take faɗin mai. A hankali ya turo ƙofar ɗakin ɗauke da tire ɗin breakfast ɗinta, yadda ta turo baki da katoton cikin ta da ya ƙara mata kyau da ƙiba, ya sa ya gimtsa dariyar da yake, shi ma ya san ya bata wahala wallahi. To ya zai yi, takwai ne kayan shin nan. Ƙarasowa ya ajiye breakfast ɗinta a gefenta. Sannan ya jiyo ya bata sidewalk. Yana murmushi ya ce, "Menene baby, menene kike ta kumbure kumbure?" Fashe mai tai da kuka ta ce, "Ba kai ne ba, yanzu ka sa bayana na mungun ciwo." Da sauri ya sake ta ya ce, "Bayan ki?" Gyaɗa mai kai ta yi, a hankali ya kwantar da ita ya janye bargon da ta rufe jikinta da shi. Yana kallon cikinta, da sauri ya ɗaga ta ya ce, "Tashi mu je na miki wanka mu tafi hospital." Da taimakon shi ta miƙe tsaye, tana miƙewa kuma sai ga ruwa ca. Membrane ya rupture. Fashe mai tai da kuka ta rirriƙe shi ta ce, "Meye wannan? Fitsari na yi ba da izini na ba." A hankali ya zaunar da ita ya ce, "Ina zuwa." Allah ya sa ya riga ya wanka, a gurguje ya shirya ya ɗauko wani simple doguwar riga ya saka mata da hijabi. Ƙoƙarin miƙar da ita yi ta saki wani irin wahalallen kuka saboda yadda marar ta ya riƙe. Ɗaukar ta yi yana mata sannu ya waje da ita, da sauri ya saka ta yi mota ya kunna. Mai gadi ya buɗe mai suka yi asibiti. Ranar dai su Dr. Amina da Dr. Ibrahim sun ga abin kallo. Dan ayan ya mafi mai naƙuda naƙuda.
Ga dai membarin ya yi rupture ba ta haihuwa ya ki zuwa. Bilkisu kuka har ta fara galabaita. Yanda ayan ya burkice masa yasa Dr. Ibrahim kiran Abba, dan fa sai ga Abba da Mami har yamma. Bilkisu wahala da take da magariba ma jini ne ya fara zuba. Haka cewa ayan ya ce CS za su mata, su daina sa wife na wahala. Na aka gungura ta zuwa tiyata don baki ɗaya ta fice hayyacinta kamar yadda ayan ya bace. CS suka fara mata, yana kallon komai don yana tsaye ta kanta. Cikin ikon Allah aka ciro yaran ta manya-manya da su guda biyu, mace da namiji. Karɓar yaran ayan ya wanke masu cibi yana hawaye. Kafin ya juya su ya daki ɗuwayensu suka hau kuka. Ya shi ma hawaye ne ya zubo mai, ya ba mu nan Samira don ta gyara su. Bayan ta gama ta saka masa haɗaɗɗun kayan sanyinsu ta fice da su don kai masa Abba. Kai, ba zan iya muku bayanin farin cikin da Fafsa ba. Babu wani single halitta da ke asibitin nan, be it patient ko health personnel, da Fafs bai makyauta ba. Yaran kamar su ta ɓaci, bambancin halitta kawai ke sa a gane su, kana ganin su kaga ubansu. Dan kamar ayan yi kaki. Kiran yan Zariya ya sanar da su bayan an kai ta ɗakin hutu. Ayan ya zauna gefen ta ya riƙe mata hannu yana kallon fuskar ta yanda take bacci kafin ya ciro waya ya kira Aman da Rayyana ke jikin shi tana barci dan laulayin sabon ciki take sosai. Sanar da shi good news ɗin nan yayi ya dinga murna, yi ma yaran da mahaifiyarsa addu'a. Yana sai sun zo ya tashi Rayyana yana faɗin mata wani irin ihu da ya ta kankame shi, sai kuma ta sakin mai kuka ita ya kai ta yanzu. Dariya ya dinga mata, da ƙyar ya lallaba ta ya ce ta bari ana gobe su je suna. Shigowa ɗakin Mami da Pops suka yi, inda Pops ke riƙe da macen da ke kuka, Mami kuma na riƙe da namijin. A hankali ya miƙe tsaye yana murmushi da ɗan jin kunya ya karɓi macen da ke kuka. Yana kallon ta inda ta yi kama da shi. Dungure mai kai Abba yana murmushi ce, "Kalle ta da kyau, well done oh yara, masha Allah. Wannan photocopy ɗinka ne, Allah ya raya su a Islama." Wani irin kunya ya lulluɓe shi ya ce, "Pops." Zama ya akan kujera ya ma macen huɗu ba ya bata da bino kafin ya karɓi namijin shi ma mai sai wuraren ƙarfe 3 rana da farka, lokacin har baba ta iso. Ayan bai samu shiga ɗakin ba saboda yadda su baba har da matan Baba Suleiman da Mami suka cika ɗakin dam. Nonon dama aka sa ta wanke aka ba ta yaran, kasa kallon su ta yi don kunya. Rike mata yaron baba ta ta shayar da su a haka saboda aikinta. Sati ɗaya ta yi a asibiti aka sallame ta suka wuce gidan Mami da ita. Shi ma ayan tarewa ya a gidan duk da baya wani samun damar ganin ta, dan ɗakin Mami aka mata masauki. Ga uban yan barka da sati ya zagayo kuma sai suna na gani na faɗa, yara suka ci sunan Farid da Farida. Ayan wani irin son yaran shi da mamansa yake har ɗan ramar kewar ta yayi. Da zarar ba kowa a ɗakin zai saɓe ya shigo ya ɗan rage zafi ta hanyar bata hot romance sai ta mishi dariya. Watan ta 3 ayan kamar zai haukace, da kanshi zo ya ɗauke matar shi nan fa suka koma gidansu. Ranar wallahi har kuka sai da ta yi saboda yadda ta mungun wahala a hannun shi. Lalle ko yayi kewar ta, gashi ta sha gyaran matsi. Da kyar da yara na kuka ya bari ta ba su nono, suna gama sha suka yi bacci, da kanshi ya karɓe su ya kwantar da su. Akan gadon sai ya ƙara jawo ta, kuka ya dinga mata. Bilhaƙi yana mai sa ta bar shi har tsawon wata 5 rabon shi da ita. Bubbuga bayan shi ta ce, "Haba zamana, ba gani ba yanzu ni duka taka ce." Lallaba shi ta yi ta dage ta faranta mai rai sosai ta mantar da shi komai. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, da kan shi mata family planning dan yana son spacing yara. At least Farid da Farida su yi shekara 2 ko 3 kafin ta ƙara ɗaukar wani cikin. Yaran ko kaɗan ba su da rigima don har an fara ba su abincin yara. Wani zubin da safe ma kwashe su yake ya kai su wajen Mami da Pops ya dawo gida su ci gaba da gashi shi da Bilkisu. Akwai wata rana da ya haɗu da Meram a wani supermarket ta ci attachment. Ga tabar ruwan zafin har yanzu a kafadarta, tana tare da wani gaye arne. Ɗauke kai yayi yana ƙara nadamar ɗabi'un shi na baya. Babu abin da ya fi matarka ta sunna ta halas, ta fi zaƙi, ta fi daɗi, ta fi garɗi, ta fi ɗumi. Ga ta a killace taka ce kai kaɗai abinka, babu wanda ya isa ya ƙetare wannan gonar. Abincin babies ɗin shi da ya zo siya siya ya sai ma Bilkisu snacks da abubuwan da take so, ya fito abin shi ya wuce gida. Big Mom rayuwa ta yi mata kakiɗe kakiɗan ma daskararre. Wuya take yi ci a prison ba na wasa ba, ga hannu ɗaya ga wasu irin kuraje da suka feso mata kamar gyanda suna ruwa, ta yi nadama har ba a cewa komai. Rayuwa da masoyi daɗi gare ta. Ayan da Bilkisu, Bilkisu ta ayan kamar su cinye junansu haka suke ji. Faɗawa ta jikin shi tana sanye da wani shegen jean bun shorts black and Gerard stones a gefe da yar white armless shimi. Manna kirjinta ta yi a jikin shi tana shafa kanshi, iska ta hura mai. Ta ce, "Wake up, zuma na, cinyoyi na a ici." Wani irin numfashi ja saboda turaren da ta sa da ke fuskar shi sosai. Bude ido ya a hankali ya ɗaura a kanta ba tare da ya ce komi ba.
Wani farar ta mai da ido ta lanka kai ta ce, "Please zuma na, zafi yake yi." Sai maganan tana wani irin shafin santala santalan cinyoyinta. Dariya ta yi ta ce, "Kai zuma na, what are you doing?" Tausa fa nake so. Kafe ta yi da ido, sai kuma ya murmushi ya kamo soft hands ɗinta a hankali ya ce, "I love you, baby na." Cuddling ɗin shi ta yi tightly, a hankali ta ce, "And I love you more, zuma na." Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A nan muka kawo muku ƙarshen wannan littafin na Sangartacce.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida, ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki, da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa da Da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Wato 081 42 80 0199. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shaf ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark, wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips, wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauki hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199.